Wani ya ce wai kana bidiyo kana haramta hoto? To bari ɗan shafa kanka. Jahilci ya gagara ka gano, kuma ka gano manufar da ta sa aka haramta hoto. Babu manufar a jikin bidiyo, bawan Allah. Sannan bidiyo, bari in gaya ma yadda zaka gane bidiyo akwai saƙon da yake isarwa. Ni yanzu ba gashi na bidiyo ba, ai gashi kana jin murya na, kana kallo na, kana jin murya na. Sannan akwai saƙon da nake isar ma, ba wai karan kaina ni din ne nake so ka ganni ba, ba ni ne a saƙon ka ji maganganun ya isar ga kunnanka shine abin da babban buri na kenan. Dan yanzu haka da a ce ba ka jin muryar nan, ba zan sama wannan bidiyon ba. Kaga kenan ba wai na sa dan ni din karan kaina ka kalle ni bane. Ko da ku haram ne, to anan shari'a za ta iya bashi kariya na halacci. Me yasa? Saboda akwai saƙon da yake isarwa. To amma shi foto, gaya mun saƙon da yake isarwa, gaya mun, muna jiran, gaya mun. Babu, ba wani saƙo da hoto ke isarwa, babu. Yawwa, ba wani saƙon da hoto ke isarwa, amma bidiyo yana isar da saƙo. Gashi nan ma saƙon ina isar ma, amma hoto fa, ka gaya mun hoto saƙon da yake isarwa. Bidiyo yana isar da saƙo. Wallahi in ka ce bidiyo baya isar da saƙo, ko ka ce bidiyo da hoto abu ɗaya ne, wallahi kai fajiri ne kuma baka son gaskiya. Ba yanda za a yi kai a suna ma ka samu bambanci.
Wato a duk lokacin da ɗan Izala ya buɗe baki ya magana, sai ka ga wawan hankali a tattare da shi. Wawancin nan sai ka same shi tare da shi. Gaba ɗaya wannan maganganun da yake yi wawanci ne da jahilci, ba maganan ilimi ko misƙala zarratin. Yana halatta bidiyo, wai kuma yana haramta hoto. Wai dalilin sa na haramta hoto, wai ai hoto babu wani saƙon da yake isarwa kamar bidiyo. Bidiyo kamar yanzu gani ina magana, ana sauraron muryana, ana jin saƙon da nake isarwa. Wai ko da ma haramun ne, to wannan saƙon da nake isarwa shari'a za ta sa ya zama halal. Ka duba wawanci. Ka duba wawanci. Yana ta maimaitawa, ai hoto baya isar da wani saƙo, bidiyo shine yake isar da saƙo. Saboda haka hoto haramun ne, bidiyo kuma halal ne. To kai wa ya gaya maka hoto baya isar da saƙo? Wa ya gaya maka hoto baya isar da saƙo? Yanzu misali, idan na ɗauki hoto a haka, iya wannan hoton kawai da na a haka, na isar da wani saƙo. Alama ne na cewa akwai tashin hankali. Idan na yi hoto ina kuka, fuskata a murtuke, ina isar da saƙon cewa ina cikin damuwa. In na yi hoto ina dariya ko ina murmushi, ina isar da saƙo cewa ina cikin farin ciki. Duk wani reaction da zan yi in ɗauki hoto a haka, duk wanda ya kalli hoton zai samu wani saƙo a cikin hoton. To ashe kenan ƙarya kake kace hoto baya isar da saƙo. Yanda bidiyo yake isar da saƙo, haka nan hoto yake isar da saƙo. Sannan abu na biyu, duka fa abubuwan nan guda biyu da kuke halatta ɗaya kuna haramta ɗaya, na'ura ɗaya ce take yin sa, ita ce kyamara. Kyamara ita ce take ɗaukar hoto, kuma kyamara ita ce take ɗaukar bidiyo. To ta yaya za ka halatta ɗaya sannan ka haramta ɗaya in ban da wawan hankali? Kuma sannan kafin ku yi magana ya kamata ku fara zuwa ku yi bincike. Ku fara zuwa ku binciki masana fanni kafin ku zo ku yi magana akan fannin. Kowanne bidiyo da ka gani, ko na sakan ɗaya ko na minti ɗaya ko mai tsawo fiye da haka, to hotuna ne suke tattaruwa suna gina wannan bidiyon. Hotuna ne. Masana kimiyyar ɓangaren hoto sun tabbatar da cewa a cikin bidiyon sakan ɗaya akwai hotuna aƙalla guda 30 zuwa 60. Ya danganta da yanayin quality bidiyon. Masana suna kiran waɗannan hotunan da frames per second. Frames per second. A cikin kowane bidiyo na sakan ɗaya ana samun hotuna aƙalla guda 30 zuwa guda 60. 30 frames per second a cikin bidiyo na sakan ɗaya. Saboda haka kowane bidiyo da ka gani hotuna ne suke tattaruwa, shine suke samar da bidiyo. To kai da ka haramta hoto a ɗauki hoto ƙyaras guda ɗaya, kuma ka zo ka halatta hotuna da yawa da suka tattaru suka samar da bidiyo, wani irin wawan hankali ne wannan? Saboda haka bidiyon da kuke halattawa shi ma hoto ne. Sannan abu ɗaya ne yake ɗaukar su, kyamara ce take ɗaukar foto, kyamara ce take ɗaukar bidiyo. Sannan yadda kuke cewa bidiyo yana isar da wani saƙo, haka hotuna ma suna isar da saƙo.
Akwai reaction da zan yi a hoto, mai kallon hoton yana kalla zai ce wannan hoton an nuna kaza a cikinsa. Misali, idan na yi hoto a haka, sai in ɗora a social media, kaga ban yi magana ba, amma duk wanda ya ga hoton zai ga alaman cewa ina gaisuwa ne, ina gaisuwa shine hakan da ne. To ashe kenan hoto ma yana isar da saƙo, hoto yana isar da saƙo. Saboda haka duka waɗannan hujjojin naka, Ustazu Abu Hannatu kake kowa ne, ba hujja bane ba kwata-kwata. Da ma dai ka kawo waɗansu hujjojin, amma wannan ba hujja bane. Hatta malaman ku fa, malaman ku na Wahabiyawa, hatta su manyan malaman ku a littattafan su ba su haramta hoto ba. Amma saboda zafin kai irin naku, kun zo kuna haramta wa mutane abin da Allah bai haramta musu ba. Duk malamai bayanin da suke yi, inda aka yi maganan sura, ana nufin sura wadda aka sassaƙa mai inuwa, ba wai hoto wanda za a ɗauki kaman inuwan mutum ya zama an haska ne an ɗauka an je an buga ba, ba shi ake nufi. Surar da aka sassaƙa aka zana ta da siffar mutum da hannu, ita ce Allah madaukakin sarki ya haramta. Saboda haka ya kamata ku koma wajen malamai ku yi karatu don Allah. Ku daina hallakar da jama'a kan wannan, ku daina hallakar da al'ummar manzon Allah, kuna haramta musu abubuwan da Allah bai haramta musu.
Shin kana cikin mutanen da suke shan wahala gurin neman data mai sauƙi? Wahalar ka ta yanke. A manhajar Director Tech za ka iya siyan data, katin waya, electricity bill, har ma da katin buɗe jarabawar WAEC ko NECO. A Director Tech application ɗinmu yana nan akan manhajar Play Store da kuma Apple Store. Me kuke jira? Hanzarta ku je ku ɗauko wannan manhajar domin more wannan garabasa. Za ku iya tuntuɓar customer care ɗinmu ta WhatsApp akan 091 63 66 5149. Director Tech, bukatun ku su ne abin tunaninmu.